اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islam.
والله بما تعملون خبير.
Allahu jallat qudratuhu yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, wanda suka gaskata kadaituwan Allah da imani da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, idza qila lakum tafassahu, idan aka ce da ku ku buɗa, fil majalisi, daga majalisu, fafsahu, to ku buɗa, yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa muku. Ku yalwata wuri, Allah zai yalwata muku. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka ne a dalilin cewa wato majalisu da ake zama na ilmi a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, wato sahabbai suna cucirindo, kowa yana so ya zauna kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya ji shi yana ganin shi. To a irin haka sai ga ƙananan sahabbai sun taru, sai ga manyan sahabbai kuma sun zo, irin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, irin su manyan muhajirai, waɗanda lalle ne a ba su matsayi fiye da sauran musulmai, tunda Allah ya ɗaukaka su. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuma su ne wasabiquna al-awwaluna din min al-muhajirin wal ansari. To da suka zo su manyan sahabbai, sai waɗannan sun cika wurin, sai suka tsaya a can baya. Annabi yana gani suna zaune, bai so ya ce da waɗannan su tashi, sai ba su gane ba, sai ce wane tashi, wane matsa. Ya sa waɗannan suka buɗa, sai manyan sahabban suka zauna. Munafukai kullum suna neman su samu abin faɗi, sai suka ce wallahi waɗannan ba a yi musu adalci ba, su suka riga zuwa majalisa, amma kuma za a tada su don wasu da suka zo daga ba su zauna. In suna so, me yasa su ba su zo da wuri ba? Duk wanda yake faɗin haka ba yi da fiqhul waqi', ba yi da fiqhul mu'amala. Yakan faru ko a yanzu kuna zaune a majalisu, yanzu wurin karatun nan muna zaune, yanzu idan gwamna ya zo na ce ku matsa, wasu za su ji daɗi su matsa, amma a can ko a can ko a can wani zai ce ka gani ba, masallaci ne ai, me yasa za a nuna bambanci, me yasa shi bai zo da wuri ba? Amma annabi ne fa ya ce anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane a gwargwadon matsayinsu. Kuma akwai abin da ake fahimta, wani din idan ka bashi irin wannan girmamawa, akwai wani alkhairi da zai yi wa addini a dalilin wannan, wanda idan ba ku yi baɗin ba za ku samu ba. Ku yanzu ba nashi za ku duba ba, alkhairin da zai samu al'umma ko addini ko makarantan ko masallacin shi ake dubawa. Ya kamata a zama ana da wannan fahimtar. Akwai lokacin da Larabawan da suka zo daga Misra suka fara zuwa masallacinmu na Juma'a, Suka yi sallah. Na ce kafin su zo, na ce akwai mutum 12 suna zuwa Larabawa, a ba su wuri, su samu wuri a sahun gaba su zauna, a shimfiɗa wani abu. Amma da suka zo, maganganun da na ji Allah kaɗai ya sani. Na nuna kamar ban ji ba, amma yau mai faɗan ya ji san cewa na ji. Kuma hakan bai dace ba, bai dace ba. Idan mutum ya yi abu, in baka gane ba, ka bincika me yasa ya yi. Gashi nan Allah ya ce, "Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu." In an ce ku buɗa, ku buɗa. Yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa muku. Kai a nan majalisa ne ka zaƙuda ka matsa, Allah zai buɗe maka a ina? Malamai suka ce Allah zai buɗe maka a aljanna. Wasu suka ce zai buɗe maka arzikinka, zai buɗe maka kirjinka, zai yalwata maka hatta cikin kabarinka a dalilin wannan buɗin da kai. Saboda haka idan ɗan uwanka ya zo a majalisar karatu ko a sahun masallaci, ku buɗa. Wasu kuma sahabbai idan suna filin daga na yaƙi, kowa yana so ya tsaya a gaba a gaba don ya samu shahada. Akwai waɗanda suka fi bajinta wajen korewa ko jaruntaka, ana so su yi ne za su ja gaba. Wani wanda sabo shiga ne ya zo ya tsaya gaba. Eh, kana so ka samu shahada, amma yanzu ba mutuwan kaɗin muke so ba, kalmar Allah ne muke so ta ɗaukaka. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. To idan aka ce ku buɗa, ku buɗa. Wa idza qila inshuzu, idan aka ce kuma ku tashi, fanshuzu, ku tashi. To ka gani, ba ma ka buɗan ba, ka tashi ma gaba ɗaya. In an ce ka tashi, ka tashi. Annashizu shine ɗagawa, ko? Nashaza shay idza irtafa'a. Inshuzu ay irtafi'u, ku tashi daga inda kuke. Tashi ka koma can, sai ka tashi. Ka tashi kuma umarni ne daga Allah, ba gunaguni, ba tsaki, ba bakar magana. Ka tashi da jin daɗin tashin. An bani umarni na bi. Allah ne ya ce in an ce ku tashi, ka tashi. Ba mala'ika ba ne zai zo ya ce ka tashi, ka tashi. Malaminka ne a majalisin zai ce ka tashi, ka tashi. Ko limaminka ne a masallaci zai ce ka tashi, ka tashi. Ko jagoranka ne zai ce ka tashi, ka tashi. Allah maɗaukake ce idan an ce da ku ku tashi, to ku tashi. To menene hukuncin tada mutum a majalisinsa? Tunda a nan an ce ku tashi, ku tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayanku ya tada mutum a majalisinsa, ko? Don me? Don ya zauna a wajen. Kada ka tada mutum don kai ka zauna, wannan an hana. Kenan ka zo a makare, wani yana zaune, tashi in zauna, ba daidai ba ne. Amma idan waɗanda suke da lura suka ga ya dace, eh, su wane ya kamata su zauna a wuri kaza, wannan a yi ɗa'a. A kowane abu akwai manya ai, a ɓarayi ma ba akwai manyansu ba? To almajiri mai neman ilimi kana so ka zama baka da babba? Ai bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana karantarwa, sai ga wasu mutane uku suka zo. Da suka zo, sai shi ɗayan aka buɗa masa, sai ya zauna. Ɗayan ya duba, ya duba, bai ga wuri ba, sai ya zauna a ƙarshen majalisin. Sai ɗayan ya ga bai samu wuri ba, sai juya ya yi tafiyansa. Da ya gama zancensa, alaihi salatu wassalam, sai ce, "Ala ukhbirukum anin nafari thalatha?" Shi in ba ku labari mana gami da waɗannan mutane uku. Sai annabi ya ce, amma shi na farkon nan, awa ila Allah fa awahu Allah ilai. Ya nemi tattarewa, taruwa, Allah ya masa matattara, Allah ya bashi wuri ya zauna. Amma shi na biyun nan, fastahya fastahya Allah min, ya ji kunya, Allah ma ya ji kunyansa. Shi da ya ga ba wuri ya zauna a ƙarshe. Amma thalith fa a'rada fa a'rada Allah an. Shi na ukun ya juya baya ya tafi, to Allah ma ya juya masa. Kenan idan ka zo majalisi, in an buɗe maka, ka zauna. In wani ya tashi ya ce ka zauna, ka zauna, amma kada ka tayar.
Kada kuma in ka zo ka tsaya kana jira sai an tashi ka zauna, wannan akwai girman kai a ciki. Amma kana zuwa wani ya tashi ya ce ka zauna, rizqun saqahu Allahu ilaika, sai kai zamanka. To ya idan masallaci ne, wani lokaci mutane suna kama wuri, ko? Mutum ba zai zo da wuri ba, amma zai ba da sallaya a zo a shimfiɗa, ko ya ba da wani abu a zo a ajiye, ko kuma ya ajiye a nan gaba, shi kuma yana can zaune a baya. Sai in sahu ya cika, liman ya kusa zuwa, sai ya tashi ya zo ya ɗauki abin ya zauna. Ko kuma wani yakan tura ɗansa ko yaron aikensa, je ka kama min sahun gaba. Zai zo ya kama mar sahun gaba. Idan ya zo sai shi wannan ɗin ya tashi ya koma wurinsa, shi wanda ya zo sai ya zauna inda aka riƙe masa. Wannan duka babu laihi. Sai dai ka aje abu a wuri, kai ka zauna a wani waje, wannan ne Sheikh Usaimin rahimahullah ya ce ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka hajjaza wuri. Idan kana so ka zo ka zauna, ka zauna. Idan baka zauna ba, to ba daidai ba ne ka hana wanda ya zo da farko ya zauna a wurin. Ina fatan an mun fahimci wannan. Kenan Allah yake cewa subhana wa idza qila inshizu fanshizu. Idan aka ce ku tashi, to ku tashi. To ku tashi ɗin nan don me? Ku tashi don wani ya zauna. To amma ku tashi don wani ya zauna din, idan ba wurin yake zama ba fa? Idan muna zaune haka, sai ga wani babba ya shigo, mu tashi mu tare shi ya zauna kafin mu zauna, ya hukuncin wannan? Ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sa'ad bin Mu'adh ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku, ku tashi ku tare shi. Sahabbai suka tashi suka tare shi. Wannan shine asalin idan mutum ya shigo a tashi masa. To amma ɗaya ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yatamathala lahu an-nasu qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake son mutane in ya zo su tashi masa, to ya tanadi makomarsa a cikin wuta. A ɗaya ɓangaren aka ce ku tashi, a ɗaya ɓangaren aka ce duk wanda ya so a tashi masa. Addini kenan, yana hura yana ciza. Kai kar ka so a tashi maka, kai ka so a ranka girman kai ne, amma baka so ba aka tashi maka girmamawa ne. Wannan babu laifi. Abinda ba a so dai, mutum yana zaune yanzu ya tashi ya shiga gida, ya fito mu tashi, yana shigowa mu tashi. Ana irin wannan ko? Wannan shine ba a so. Ya sassatawa mutane. To yaya idan kamar wani shugaba ya zo wuri, duk za ku tashi? Me matsayin hakan? A asali a shari'a, in don girmama shi, don taransa ne, babu laifi. Amma in ba taransa ba ne, kawai ku tashi don al'ada, to rashin tashin shine daidai. A nan malamai suka ce sai dai idan kana tsoron fitina, idan baka tashi ba za a ɗauki sunanka. Akwai in haka ai, in na iya, in a yadda da mu, in wake da laifi in kai labari don in samu matsayi. Shi shugaban ma ba ruwan shi ba, amma yana kus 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 kus, abin da bai kai ya kawo ba zai girmama. Da irin wannan don gudun sharrinsu, idan ka tashi don gudun sharrinsu, malamai suka ce baka da laifi. Kenan a ɓangaren mai tashi biyu, a ɓangaren wanda ake tashi gare shi biyu. In bako ne ya zo a tashi daidai, amma kana zaune ka tashi a tashi, za ka zauna a tashi ka zauna komai, to kar ka so a yi haka. In kana jin daɗin haka, ana jiye maka tsoron samun kujera a cikin wuta, Allah ya kiyaye. Allah maɗaukake ce, wa idza qila inshuzu fanshuzu. Na'am. Imam Ibn Kathir yake cewa wa qad ikhtalafa al-fuqaha fi jawaz al-qiyam lil warid idza jaa. Malamai sun yi maganganu akan cewa idan mutum ya shigo a tashi masa ɗin nan yaya ne? Akan maganganu haka, a cikin su akwai wanda ya rangwance, ya yi rangwame.
Akan a tashi, saboda hadisi da muka karanta na Sa'ad bin Mu'adh, "Qumu ila sayyidikum." Wa minhum man mana'a min dhalik, cikin su akwai wanda yake hanawa, yana kafa hujja da hadisi "Man ahabba an yatamathala lahu an-nasu qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar." Wa minhum man fassala, cikin su akwai wanda ya fayyace, ya raba, yace yajuzu al-qiyam lil qadim min safarin, wanda yazo daga tafiya za a tashi masa. Walil hakimi, ga mai hukunci, hakimi ko alkali ko shugaba, fi mahalli wilayati, a cikin wajen shugabancinsa, shugaba a wajen shugabancinsa, kamar yadda hadisin Sa'ad bin Mu'adh ya nuna. Ai Sa'ad bin Mu'adh ya zo ne zai yi hukunci a zaman shine shugaba, shi yasa annabi ya ce a tashi masa. Fa innahu lamma istaqbalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hakiman fi Bani Quraiza, lokacin da annabi ya fuskance shi a cikin Bani Quraiza, ya zo ya yi hukunci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce "Qumu ila sayyidikum." Wa ma dhaka illa li yakuna anfadha li hukmihi. Ba don komai ba annabi ya haka, sun yi don ya zama hukuncinsa ya fi karbuwa. Idan har shugaba ya shigo za a tashi masa, kenan yana da matsayi ta yadda idan ya faɗa za a ɗauki maganansa. Kuma suka yadda da hukuncinsa, kuma annabi ya ba shi dama ya hukunci, amma hukuncin bai yi musu daɗi ba. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah madaukake kan ɗaukaka darajar masu imanin cikinku. A cikinku akwai masu imani, akwai marasa imani. To masu imanin Allah yakan ɗaukaka su akan waɗanda ba su imani ba. A zahiri wannan ba ɗaya suke ba. Wanda ya imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ran tashin kiyama da ya imani da ƙaddara zai zama daidai da wanda bai imani da haka ba? Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Ba su taɓa zama daidai ba. Hakan nan kuma walladhina utul ilma darajat, hakan nan waɗanda suke da ilimi kuma Allah yakan ɗaukaka darajojinsu. Kenan waɗanda suke da imani da waɗanda ba su da imani ba daidai suke ba. Waɗanda suke da imanin kuma a cikinsu malamai da waɗanda ba malamai ba, ba daidai suke ba. Bal walladhina utul ilma ɗin darajat ne, darajoji ne suke da shi. Anan al'ulama laysa mujarrad al-ilm, wa innama al-ilmu ma'a al-amal. Ba malanta na ka sani ba, ka yi aiki da abin da ka sani shine malanta. Amma ka sani kawai ilimi fanko ba shi ake nufi ba. Wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna mana darajar malamai a cikin mutane. Allah ya ce rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul, Allah yakan ɗaukaka darajojinsu. Sannan kuma Allah madaukake ya nuna ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ce ne da su, shin za su zama daidai waɗanda suke da sani da waɗanda ba su da sani? Ba su taɓa zama daidai ba. Kuma Allah Maɗaukaki ya kawo malamai su ne shaida a wajen tauhidi bayan zatinsa da mala'iku. Ko shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah Maɗaukaki ya shaida ba wanda ya cancanta da abauta masa bauta ta gaskiya da kadaici sai shi. Mala'iku sun shaida ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya da kadaici sai Allah. Malamai masana sun shaida ba wanda ya cancanta a bauta wa Allah da kadaici ba, wato wanda ya cancanta a bauta masa da kadaici in ba Allah ba, malamai sun shaida. A nan aka ce inda akwai wata daraja da ta kai ta malanta da sai a kawo su, da an kawo shugabanni, da an kawo masu kuɗi, da an kawo masu ƙarfi, ko da an kawo masu yawa. Amma anan Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kuma Allah madaukake ce innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Wanda zai ji tsoron Allah a cikin bayi su ne malamai, domin su ne suke sanin Allah ɗin. Wa ya san Allah da sunayensa da ma'anonin sunayensa? Malami ne. Wa ya san Allah da siffofinsa ta zatinsa da siffofin aikinsa? Malami ne. Saboda haka in an ce malami, wanda ya san Allah, wanda ya imani da Allah, ya yi aiki da abin da Allah ya umarni, shi ne malami. Allah ya sa muna cikinsu. To malamai ba su taɓa zama ɗaya da sauran mutane ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna Walladhina la ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fadlul alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari lailatal badri ala sa'iril kawakib. A ɗaya hadisin ya ce falalan malami akan sauran mutane ka fadli ala adnakum, kamar daraja na ne akan wani na ƙasanku. A cikin mutanen ma wani babba da na ƙasa ai ba ɗaya ba ne, balle kuma annabi da wani wanda ba annabi ba. To malami da wanda ba malami ba kamar tsakanin annabi da wanda ba annabi ba, kamar tsakanin wata, farin wata da kamar tauraro. Kaga akwai bambanci. Me ya kawo hakan? Mai ilimi yana haskaka al'umma. Malamai a ƙasa suna kamar tauraro ne a sama. Ana samun shirya da taurari ko? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, suna samun shirya da taurari. Hakan nan idan mutum ya bata a cikin addininsa zai zo gun malami. Malam, ina sallah, na yi sallama raka'a kaza. Malam, matata ta yi min kaza, mijina ya yi min kaza, ya ake raba gado, ya ake kasuwanci, halal da haram. Wannan duk aikin waye? Kowa yana neman malami. Za ka gina gida, za ka shiga, malam wace addu'a ake yi ne za a shiga gida? Za ka yi aure, malamai kam. Malam, zan yi aure, ko na yi aure zan shiga wajen amarya, me zan faɗa? Kai da amaryarka sai malam ya shiga tsakaninku. Kai da kuɗinka sai malam ya shiga tsakaninku. Duk ɓoye kuɗin da kai dai, wani ma har wayo zai yi wajen tambaya. Yana da miliyoyi fa. In ya ce malam, mutum yana da miliyan 1 nawa zai cire? In ka ce miliyan 1 bai kai zakka ba, to malam in yana da biyu fa? Irin wannan shi yasa muke, ni in zan ansa, sai in ƙirga da yawa. In kana da kaza, tun da ka ƙi ka faɗa, kuma a waya muke magana, ban ga kuɗin ba, ban sani ba, ba ni za ka kawa ba, amma sai ga mutum yana noke-noke. To kaga malamai ake tambaya. Kuma malaman nan ta ina suka samu ilimin? Karatu suka yi. Karatun nan a kwana ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya, shekaru suka yi. Wani kafin a ce an san shi yana karatu, ko an san shi yana wa'azi, ko an san shi yana fatawa, sai ya shekara 20, 30 yana karatun. Ba abu ne na lokaci kankani ba. Sai ya ci kwakwa, sai ya sha bulala akan sai ya yi karatun nan, ya kwana da yunwa, ya kwana cikin tsutsa, ya ci ɗumame, ya ci ma wanda ba ɗumama ɗin ba. Da haka ya yi karatun. Wani sai da ya rabu da iyayensa tsawon lokaci. Sannan ka duba littafin da zai saya ya karantar. Littafi guda nawa ake sayarwa? A yau littafin tafsiri guda ɗaya za ka saya, zai ka ce maka 35,000, 50,000. Mujalladi nawa? 5, 10, littafi set guda. In za ka yi tafsiri kana buƙatar tafsiri sama da 10, gwargwadon fannoninsu da abin da suke karantarwa. Bayan haka littattafan fikihu ba, littattafan tarihi fa, na lugha fa, na sira fa, na hadisi uwa uba, da shuruh nashi. Kuma bayan ba littafin ba ne maganan fa, ka zauna ka yi karatun. In aljihunkan nan babu na cefa ne, ba ka yi kai karatu ba. Ka buɗe littafi aka ce maka ba gishiri, aka ce ba semo, kana duba sai harufan ma wawu din ka gan shi kamar fa ne, kamar ƙof ne. Haka malami zai yi karatu. Tsadan man nan fa da shi ake. Inda da dare ke so ya yi karatu sai ya kunna jen. Kuma karatu in baka huta ba za ka iya kai shi ba. In ka zauna za ka yi ba zai yiwu ba. Karatu yana buƙatar natsuwa, yana buƙatar rashin bacci, da rashin fishi, da rashin yunwa, da rashin hayaniya. Saboda haka in kaga malami yana karantarwa ka tausaya masa.
Shi yasa waɗanda suka san darajar malamai suna tallafawa malamai, a hukumance ne ko kuma a mujtama'at ne. Akwai wanda suke ɗaukan ɗawainiyar malamansu. Wani ya saya malaminsa gida don yana karantarwa, wani ya saya masa mota don ya karantar, ya hau ya samu sauƙi. Amma kai mamu kana sallah a sahun baya, kana cikin AC kana wucewa, malamin da yake limanci yana maka tarawihi yana cikin NAPEP, yana haka yana kallo dish dish, kai kuma kana cikin AC gani, kuma da daddare ka zo kana bayansa. Yayi yadda kake AC ya zama shi ma yana AC. Eh, in bai zo da wuri ba, ina malam ne? Malam ba kuɗin NAPEP. Amma alhamdulillah, walladina jahadu fina, idan kana yi don Allah sai Allah ya rufa ma asiri. Maroki ma ya samu abin hawa, balle malami. Yadda kuke baiwa maroka, haka Allah yake baiwa malamai. Rufin asiri daga Allah ne. Wanda zai buga gangama ya ce maka zaki dan zaki, zaka ce zai ce maka mijin maza, wai kai mai luwaɗi kenan fa? Kai ba mijin mata ba ne? Za ka ɗauka ka bashi, amma malami kana kallonsa, ina ma da ka tsaya a kallon, wai kana jin haushinsa. Wai malaman ma wallahi yanzu suna son duniya, suna hawa mota mai kyau. Me kake so mu hau kara? Malamai su ne ya kamata su hau mai kyawu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka zauna a mai kyawu, amma ya zama ta hanyar halal, ba ta hanyar roƙa ba, ba ta hanyar sata ba. Ko kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Umar kyauta. Umar ya ce, ya Rasulullah, ka baiwa wanda ya fi ni buƙata. Annabi ya ce, wannan dukiya in ta zo maka ba tare da ka sa ido ba, ba tare da ka tambaya ba, ka karɓa. Abinda ba a baka ba kar ka sa ido. Alhamdulillah, Allah ya rufa wa malamai asiri, Allah ya ƙara rufa musu. A da kuma ana cewa su ne talakawa, ba su da shi, har wasu suna alfahari ba, mu muna da kaza, ku ba ku da shi. Da Allah ya tashi bayarwa kuma sai aka zo ana cewa ai Yahudawa ne suke ba su. Ha, to yanzu kuma waye yake ba mu? Ko har yanzu Yahudawan ne? Allah ya ƙara rufa wa malamai asiri, Allah ya toshe bukatunsu, Allah ya gudanar da gaskiya akan harshensu, Allah ya sa su zama dalilin shiriwan al'umma. Mu kuma da ba malamai ba, mu san darajar malamai, mu girmama malamai. Wallahi ba daidai suke da mu ba. Murganinsu suna cikinmu, suna mana dariya don su gaskantar da kawunansu. Mutumin da Allah ya zaɓe shi ya ba shi Qur'ani, ƙaramin mutum ne? Qur'ani izu 60 ya haddace, kuma kana masa wani kallon taro da sisi. Allah ne fa ya ce, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka zaɓi wanda muka zaɓa a cikin bayi, muka ba su littafin. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Har a aljanna darajar su tafi ta sauran mutane. Don makaranci nan kiyama za a ce da shi, ka karanta ka hau, ƙarshen darajanka a cikin aljanna ƙarshen ayar da ka haddace. Mu ba su darajarsu, kar mu yanke musu magana. Karambani da muke na addini bai dace ba. Matsalar addini zai tashi, ka ce ina gani, ina gani, ina gani, sai ya tike sannan ku nemi malami. Kusan lokacin da ya kamata ku tambayi malamai, bai dace ba kuna kiran malami a lokacin da bai dace ba. Wani 11:30 na dare, Malam, matata kaza kaza. Wai sun yi faɗa da matarsa, wai a daren kana suna so ka yi musu sulhu su kwanta lafiya. Ai ba kai ka haɗa su faɗan ba. Wani kuma yana tafiya ya ganka, malam malam, wallahi ina da tambaya, dama ina so in je, to sai ka zo. Wai dama yana so ya zo. Yanzu don Allah in ni mai kuɗi ne, kuɗi nake rabawa, haka za ka yi mun? Haka masu invitation na islamiyoyi, masu biki-biki, masu gayyata malamai wurin wa'azi. Yanzu mai kuɗi za ku neme shi lancin ya zo ya zama chief lancha ko lancha. Za ku je sati 2, sati 3 kafin lokacin. Ku nemi yaddansa. Ko? Shi zai ba ku lokaci in zai ba da lokaci. Wannan masayar yanga. Eh to ina nan zan zo, in ba na nan dai zan tura mutum. Wannan ma kuna jin daɗi. Amma malami don shi albasan bakin kasuwa ne. Sai kun buga sunan shi ma a takardan sannan ku tunkare shi. Malam dama muna neman ka ne, wallahi muna cewa za mu zo, ba mu zo ba, muna da abin nan ran Lahadi, yaushe? Jibi. Jibi za ka yi abu, yau ka zo min, baka san program ɗina ba, ko an ce maka bani da aiki sai naka ɗin. Idan na ce ba da lokaci, wallahi malam mutanen fa sun ce sai kai, in na mutu kuma sai ni. Wannan aƙidar ba aƙidar ba ce, ba ta sunna ba ce, wai sai kai. Da 'yan siyasa ne sai ka yi ko? Ana addini sai wanda ya sani, amma ba sai kai ba. To a girmama malamai, in ana tafiya kar a wuce gaban malami, in ana magana da malami kar a daga murya, in a wajen karatu ne kar a yi magana in malami yana karatu. Idan kana so ka tashi ka nemi izini, in wani ya tambaya kar ka yanke wa malami magana. In kana so ka sa littafi zo ka tambaye shi, malam ina so in sa littafi, wani littafi zan karanta? Ya yi maka gwaji, ya san iliminka, sannan ya ce littafi kaza za ka sa. Gwargwadon girmama malaminka, gwargwadon daraja da albarkan da za ka samu cikin ilimin. Amma kawai malami don dai ya ce shi lada yake nema zai bari ya karantar, sai kuma ka ɗauke shi abin wasa. Sai kun zauna a majalisa kun yi musu kun gama, bari gashi ɗaya na malam ban shaka yi. Malam gashi na mun yi musu. Ai ba a son musu cikin addini. Ina ma da kun sa littafi kuna karatu, wannan misin zai, musun zai kau. To mu girmama malamai, mu ba su darajar da Allah ya ba su, su kuma su kame darajarsu, banda roko, banda zuwa kofan alhaji, banda bukin ɗin zakka. Wannan duka ana samu. Banda invitation na ƙarya. Babu biki a gidansa, makocinsa ne zai biki, amma zai buga shi ne zai kai don abin da zai zo ɗin ya zo ta hannun shi. A kare mutunci. Magadan annabawa ake cewa ko? Al'ulama'u warathatul anbiya. Ko an ce gwamna kake gada, an ce kai wakilin gwamna ne, ba za ka ji kunyan ka yi abin da wato gwamna in ya ji ba zai ji daɗi ba ba? Ai za ka ji kunyan yi, balle kuma annabi. Allah ya sa mu kiyaye mutuncin wannan rigar.
Amin.
Allah ya sa mu tashi a zumran almajirai.
Amin.
Ya kiyaye mu daga kurakurai.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah kan ɗaukaka darajan waɗanda suke da ilimi, sannan kuma waɗanda suke da imani, sannan waɗanda suke da ilimi, Allah yakan ɗaukaka darajansu fiye da waɗancan ɗan. Na'am. Allah maɗaukaki yana cewa wallahu bima ta'maluna khabir, shi subhana masani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Allah madaukake ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kodan da kuka yi imani, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da manzo sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu, to ku gabatar, baina dai najwakum, gabanin ganawa da za ku yi da shi ɗin nan, sadaka, ku gabatar da sadaka. Zalika, yin haka ɗin nan, khairul lakum, shefi alkhairi gare ku, wa athhar, kuma shefi tsarkakuwa gare ku. Fa in lam tajidu, to amma idan ba ku samu ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah shi mai yawan gafara ne mai jin kai ne. Wannan ayar, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, ta zo ne a dalilin wato yawaita tambaya da ake wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so ya ga yayi magana da annabi, annabi ya kalle shi yayi magana da shi, zai ji daɗi. Abin da ya kai tambaya da wanda bai kai tambaya ba ma zai zo, ya Rasulullah, me kaza, me kaza, me kaza. Sai Allah yayi dibara, yayi hikima, bari a hutar da annabi da yawan tambaya, sannan kuma bari a toshe bukatun mabukata. Aka ce to idan kana so ka gana da annabi, to ka yi sadaka. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Sadaka ba annabi zaka baiwa ba fa, a akwai fakirai ai, akwai Ahlus sufa. Ka zo kana so ka ga annabi, to ka cire wani abu ka ba su sadaka, sai ka zo ka gana da annabi. Wannan kamar shine bukin ɗinka na ganin annabi. A yin haka, wanda ba yi da shi kaga ba zai tambaya ba, wanda yana da shi amma yana da rowa kaga ba zai tambaya ba, wanda yana da shi yana da kyauta zai yi tambaya, amma kaga miskini zai samu, kuma annabi kuma ya samu sauƙi. To wannan ita ce hikima. Ina Allah madaukake ce idan za ku gane da manzo sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu bayna yaday najwakum, ku gabatar gabanin ganawa da za ku yi da shi sallallahu alaihi wasallam sadaka. Dalika, yin haka ɗin nan, khairun lakum, shine alkhairi gare ku, wa athhar, kuma yafi tsarkakuwa gare ku. Fa in lam tajidu, amma idan baku samu ba, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne, an yafe muku. Kada rashin abin da zaka bayar na sadaka kuma ya hana ka tambaya. Da aka yi haka sai aka rage gaba ɗaya ma aka daina tambaya. Sai Allah ya sassauta wa bayi, sai ke cewa a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa sadaqat. Shin yanzu kuna jin tsoro ne? A ashfaqtum, a khiftum, kuna jin tsoro ne, an tuqaddimu bayna yaday najwakum, da ku gabatar gabanin ganawa da za ku yi ɗin nan, sadaqat, kuna jin tsoron ku gabatar da sadakoki? To tunda haka ne, fa idh lam taf'alu, to tunda ba ku yi hakan ba, fataba Allahu alaikum, ko wa taba Allahu alaikum, Allah ya yafe muku. Tunda kuna tsoro, Allah ya yafe. Wannan ita ce malami suke cewa ayar da aka saukar da ita, hukunci ya zo kafin a yi aiki da hukunci kuma aka shafe shi. An ce kafin ku gana ku gabatar da sadaka, ba wanda ya zo ya gabatar da sadaka. Wasu suka ce mutum ɗaya ne ya aiki da ayar, sai shi kenan ba a yi ba, sai aka ce an shafe, sai aka ji daɗi. Amma sai aka ce musu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, kada ku yi tambaya game da wasu abubuwa da in aka bayyana muku ba za ku ji daɗin shi ba, ku rage tambaya. Allah ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, shin yanzu kuna jin tsoron ku gabatar da sadakoki ne gabanin ganawa da kuka yi za ku yi da manzo sallallahu alaihi wasallam? Fa idh lam taf'alu, to tunda ba ku aikata hakan ba, wa taballahu alaikum, to Allah ya yafe muku. To tunda haka ne an rangwanta muku wancan, fa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallolinku akan lokaci, ku ba da zakka cikin dukiyarku. Wa ati'u Allah wa rasula, kuma ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da suke umurtan ku da hanin ku. Na'am.
Allah madaukake ce wallahu khabirun bima ta'malun, shi masani ne subhanahu wa ta'ala ga abin da kuke aikatawa. Na'am.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukake ce alam tara ilal ladina tawallaw, shin baka gani ba zuwa ga wa'annan da suke jibintan qauman, wasu mutane, ghadiba Allahu alaihim, da Allah ya yi musu fishi. Wa'annan su ne munafikai, suna nuna jibintan su da ƙaunar su da soyayyan su ga Yahudawa. Wa'annan mutanen fa da suke mu'amala da wa'anda aka yi musu fishi, su ne Yahudawa ɗin nan, ma hum minkum, su ba sa cikin ku masu imani, wala minhum, ba sa kuma cikin Yahudawa ɗin. Suna kenan muzabzabina baina zalika, la ilaha ula wala ilaha ula, la ila almu'minina wala ila yahudi, wa inna ma hum munafiquna, munafikai ne a tsakani. Allah madaukake ce wa yahlifuna ala alkadibi, sannan kuma za su yi ƙarya, za su yi rantsuwa kan ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhali sun san cewa ƙarya suke faɗi. Yahlifuna ala alkadibi ay yaquluna wallahi inna la muslimun, wa yahlifuna ala alkadib, suna iddi'a'in musulunci, suna rantsuwa alhali ƙarya suke. Allah madaukake ce a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah madaukake ya tanada musu azaba mai tsanani na wuta. Innahum, lalle su, sa'a ma ya'maluna, ya munana abin da suke aikatawa a rayuwarsu. Sa'a ma kanu ya'maluna, tir da abin da suke aikatawa, ya munana abin da ya kasance suke aikatawa. Ittakhadhu aymanahum, sun ɗauki rantsa-rantsan su ɗin nan da suke yi junna, garkuwa ne, kariya ce gare su, za ta kare su daga hukuncin Allah. Akan haka fasaddu an sabilillah, suka dinga toshe mutane daga bin tafarkin Allah. Allah ce falahum azabun muhin, akwai gare su azaba ta tozartawa, azaba ta wulakantawa. Lan tughni anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta amfane su da komai ba, wala auladuhum, ko kuma ƴaƴansu ba su amfane su da komai ba, min Allah, daga Allah, shay'a, wani abu. Idan da Allah zai kama su da azaba, dukiya da ƴaƴa da dangi ba wanda zai amfana. Allah ya ce ula'ika ashabun nari, to wa'annan mutane su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin ta in suka shige ta. Allah shi kiyaye mu.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa subhana yawma yab'athuhum Allah, ka tuna ranar da Allah maɗaukaki zai tayar da su dan tashin kiyama kenan, jami'an gabaki ɗaya, idan suka tsaya gaban Allah, fa yahlifuna lahu, kuma za su yi wa Allah din ma rantsuwa, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa. Kaga ko abin ya kai inda ya kai, a gaban Allah kuma za ka yi wa Allah rantsuwa akan ƙarya. Subhanallah. Allah ya ce wa yahsabuna annahum ala shay, sun ɗauka su suna kan wani abu ne na gaskiya, suna kan wani abu ne da za a ɗauka wani abu ne da za su samu sakayya.
Allah ya ce ala, ku saurara, innahum, lalle su, humul kadhibun, su ne makaryata. Istahwadha alaihim shaytan, shaytan yayi musu istihwad. Alhawd shine wato mai kora ya bi bayan jelar dabba, kamar kana koran dabba ka kama jelar dabba tana gudu tana janka. To shaytan ya rinjaye su, ya ja su, ya kai su, ya bar su. Fa ansahum zikrallah ko istiwazin shaytan, shaytan ya daura musu abin nan, ya daura musu rawaninsa, sun bi shi, ya rinjaye su. A irin haka har ya kai su fa ansahum zikrallah, ya mantar da su ambaton Allah. Kenan idan mutum ya ga kansa yana da ƙarancin ambaton Allah, yana da ƙarancin ibada, to shaidan ya rinjaye shi. Idan ko yayi kokuwa ya fitar da kansa, to ya zama yawan ambaton Allah. Shine inda Allah ke cewa allazina idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Yawan ambaton Allah garkuwa ne, makami ne, zaka rinjaye shaidan da shi. Amma ka ji bakinka yana nauyin ambaton Allah, gabbanka suna nauyin ka tashi kai sallah, nauyin ka je gum karatu, nauyin ka yi sadaka, nauyin ka sadar da zumunci, nauyin ka yi maganan alkhairi, nauyin ka yi sulhu tsakanin mutane, to istahwaza alayka shaytanu, shaydan ya rinjaye ka. Maganinsa shine lazimci azkar. Allah ya ba mu iko. Allah ya ce fa ansahum dhikrallah, ya mantar da su ambaton Allah, ya mantar da su ibadun da Allah ya shar'anta. Allah ya ce ulaika hizbu shaitan, wayannan su ne rundunar shaitan. Ala, ku saurara, inna hizba shaitani, lalle jama'ar shaitani ɗin nan, humul khasirun, su ne tababbu masu asara. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Madaukakin sarki ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasula, lalle waɗanda suke butulcewa Allah da manzo, yuhadduna Allah wa rasula ay yuharibuna ma jaa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna yakan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda ya zo na addini, wanda suke maganganu da ba su dace ba akan addini. Yuhadduna Allah wa rasula, suna butulcewa dokokin Allah, suna izgili ga addinin Allah. Ula'ika, wa'annan mutane, fil adallina, suna cikin kaskantattun bayi wa'anda suke zama 'yan wuta. Kataballah, Allah Maɗaukaki ya rubuta, ma'ana ya hukunta hukuncinsa wanda yake abin zartarwa ne. La aghlibanna, lalle zan yi galaba, lalle zan yi nasara, ana ni wa rusuli, da manzannina. La ilaha illallah. Allah ya ce shine zai yi nasara, manzanninsa su ne za su yi nasara, amma kuma mutum zai yaki addinin Allah. Yakan addinin Allah shine faduwan mutum. In mutum yana so ya zauna lafiya, asirinsa rufe, kar ya taba addinin Allah. Ran da ka taba addinin Allah, sunan ka faɗaɗɗe, tunda Allah ya ce la'aghlibanna ana wa rusuli, kuma sai ya ƙara da cewa inna Allah qawiyyun, lalle Allah shi mai ƙarfi ne, aziz, mabuwayi ne. Na'am.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah Maɗaukaki ya ce la tajidu, ba za ka samu ba. Wannan kenan. La tajidu, wasu malaman suka ce khabar ne, wasu suka ce insha ne, duk kuma yana iya ɗaukawa.
In ka ce la tajidu, ba za ka samu ba, ma'ana kar a samu in insha ne, kada a samu wasu mutane masu imani a ce suna jibintan wa'ancan mutanen, ko kuma ba za a samu ba in dai mumini ne, ba za a same shi da wannan siffar ba. In an same shi da siffar, to ba mumini ba ne. Ma'ana shine la tajidu, da ba za ka samu ba, qauman, wasu mutane, yu'minuna billahi, suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar tashin kiyama, alhali kuma yuwadduna, suna nuna ƙauna, man hadda Allah wa rasula, ga wanda yake cewa Allah da manzo. Kai ka ce ka yi imani da Allah, kana imani da manzo, sai ga wanda yake faɗa da Allah, yake faɗa da manzo, kuma ka ce kana ƙaunarsa, to ina ƙaunarka ga Allah da manzo ɗin? To masu imani ba su nuna ƙauna ba ga maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah, walau kanu, ko da maƙiyan nan sun kasance, aba'ahum, ubanninsu ne. Ko da uba ne yana ƙin Allah da manzo, kar ka so shi. Au abna'ahum, ko kuma ƴaƴansa ne, ko kuma ƴaƴanka ne ba sa son Allah da manzo, kar ka so su. Au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu, ƴan uwanka ba sa son Allah da manzo, kar ka so su. Au ashiratahum, ko kuma danginsu, in danginka ba sa son Allah da manzo, kar ka so su. Allah ce ula'ika, masu wa'annan siffofi, wa'inda ba sa son iyaye da ƴaƴa da ƴan uwa da dangi don ba sa son Allah da manzo ɗin nan, kataba fi qulubihimul iman, Allah ya rubuta imani a zukatansu, ya yi signing ɗin imani, ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ya ƙarfafa su da ruhi a gare shi, ma'ana ya ƙarfafa su da dalilai na Alƙur'ani da sunna, hujjoji, kuma mala'ikun Allah suna ƙarfafa shi. Wa ayyadahum bi ruhin min. Bayan haka Allah ya ce wa yudkhiluhum, kuma Allah zai shigar da su, jannatin, gidajen aljanna, ran tashin kiyama kenan, tajri min tahtihal anhar, koramai suna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawama a ciki, dawama ta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu an, su ma sun yarda da Allah, abin da Allah ya musu sun yarda. Ula'ika, masu wannan siffar, masu ƙaunar Allah da manzo fiye da kowa da komai ɗin nan, hizbullah, su ne jama'ar Allah, su ne rundunan Allah. Ala, ku saurara, inna hizballahi, lalle rundunar Allah, humul muflihun, su ne masu rabo. Allah ya sa muna cikin su. Dama yana da ka'ida daga cikin ka'idar imani, so don Allah da ƙi don Allah. In za ka so, ka so don Allah. In za ka ƙi, ka ƙi don Allah. To Allah ya haɗa mu a cikin so saboda shi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bi hadha alqadr insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.